Cewa in babu ittisal abu bai zama ingantacce. Kun ga kenan nan, ku tsaya yanzu zan ɗan muku wani bayani a nan a mawqif a daidai wurin shi. Malikiya sun ce wijada ba ittisali ba ne, kuma la yajuzu al'amalu bihi. Ash-shafi'iyyun sun ce kuma yajuzu al'amal bihi, har wa'ansu nuzzar suka ce ma wa yajibu al'amal bihi. Domin in me dalilin su, in ba mu ce ayi aiki da shi ba, ashe abubuwa da yawa da aka naƙalo ƙofan aiki da su zai me zai kulle. Akwai wata magana da na yi sai ka daɗe kana karatu zaka gane ta. Malik gara sunna ta kuɓuce akan wurin neman ta bid'a ta shigo. Gara sunna ta kuɓuce akan wurin neman ta bid'a ne ta shigo. Shi kuma Shafi'i babu komai ko bid'a ta shigo in dai an samu sunnar. Kun ga bambancin su ko? Malik ne an zo da madara, ana shakkan shin fitsari ya ɗiga a ciki ko bai ɗiga ba. Sai Malik ya ce kakka sha dan wannan ɗigon fitsarin. Sai Shafi ya ce kai, madara ga ta nan, ya za a zubar da madara a banza dan ɗan ɗigon fitsari a sha? Kun gane bambancin? To abin da nake so in nuna muku yanzu shine alfarq bainal Malikiyya wa shafi'iyya, bambancin Malikiyya da shafi'iyya, kuma man bana mazhabuhu ala ittiba'i salaf, wa ya gina mazhabin shi akan koyi da magabata, shine as-salafiyya da ake magana. A yanzu nake ba ni zai magana ba, ba zan sa harafi ɗaya nawa ba. Na farko zan fara da shi malam mahaifinmu, Allah ji kanshi. Fi aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a, littafin shi aqidatu sahiha bi muwafaqati, kowa same shi ya duba inda zan karanta mishi. Malam yake cewa fa fi ihya'i sunna wa ikhmad al bid'a li Sheikh Usman bin Fodiyo. Shi ma ba maganan malam bace, maganan dan Fodiyo ya ɗauko a cikin Ihya Ulum, Ihya sunna wa ikhmad al bid'a. Fi al bab al thalith, babi na uku, fi bayan ma warada an sahaba, bayanin abin da ya zo daga sahabbai wa tabi'ina wa tabi'i tabi'ina min bulughihim al-ghaya. Babin da ya ce wayannan mutane guda uku, sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'an, sun riske gaya, iyakan kurewar fittiba'i sunna, na ƙoƙarin bin sunna, wajtinabil biɗa, kuma sun kai iyakan kurewa na gujewa biɗa. Qal fa in qulta, in kace hal ma lahu mustanadin min ash-shar', shin duk abin da yake da sanadi, isnad na shari'a, wa lam yarid an salaf fi'luhu, hadisi ne musnad amma ba a san salaf sun aikata shi ba, hal huwa sunnatun aw bid'atun, shin sunna ne ko biɗa? Qultu, shi dan Fodiyo ya ce nace qala Ahmad Zarruq, Ahmad Zarruq malami, fi Umdatul Murid Sadiq, qala Malik, Malik ya ce huwa bid'atun. In an rawaito hadisi aka ce salaf ba su yi aiki da shi ba, Malik ya ce menene? Biɗa. Li'annahum lam yatrukuhu, domin ba su ba aiki da shi ba, illa li'amrin indahum fihi, sai dan wani al'amari a wurinsu a cikin wannan abun da aka rawaito. Fa innahum kanu ahrasan nas, sun fi kowa kwaɗayi alkhair akan alheri, wa a'lamu bis sunna, kuma sun fi kowa sanin sunna. Wa huwa muqtada qawl Ibn Mas'ud, kuma shine abin da maganar Ibn Mas'ud yake wajabtarwa, radiyallahu anhu, iz qala liqaumin, lokacin da ga mutane yazkuruna Allah jama'atan, sun taru suna zikiri tare, Ibn Mas'ud ya ce tallahi laqad ji'tum bi bid'atin zulma ko zulman, Lalle kun zo da bid'a mai zalunci. Aw qad fuqtum ashaba Muhammadin alayhi ilman, shin kun bi sahabban manzon Allah ilimi ne? Zakarahu Ibn Hajj fil Madkhal, fanzuru, ku je ku duba Madkhal na Ibn Hajj, za ku ga wannan magana da aka rawaito daga abun nan. Saboda ka wurin Malik, in an ruwaito abu amma ba ga mutane na yi ba, yin shi menene? Biɗa. Kamar yanzu an ruwaito sitta Shawwal, amma Malik sai duba malamai ba sa yi, kuma suna tsoron biɗa ne, kuma suna tsoron a haɗa shi da anna. Saboda haka ya ce yawa ya karahu, yana kin shi ne dan me? Li'annahu me? Li'annahu biɗa. Li'annahu biɗa. To waqa Dan Fodiyo kuma yake faɗa cikin Ihya, wa qala Shafi'i radiyallahu anhu, Shafi'i kuma Allah ya daɗe shi yake cewa kullu ma lahu mustanidun, duk abin da ke da sanad min ash-shar' daga shari'a, fa laysa bi biɗa, ba biɗa ba ne. Wa in lam ya'mal bihi salaf, ko salaf ba su aiki da shi ba, li'anna tarkahum, domin barin su aiki da wannan, lil amal fi aiki da shi da aiki bihi, kad yakunu li'uzrin, zai yi dan wani uzuri ne, qama lahum fil waqti, a lokacin ya tsaya musu uzurin suka bar aiki da shi, aw lima huwa afdalu minhu, ko sun yi abin da fishi alheri sai suka bar wannan. Wala'allahu law balaga jami'ahum, ko da ya zo ba dukkan su la'amala bihi, da wani ya aiki da shi, bai zo musu duka ba. Wal ahkam, hukunce hukunce, ma'khuzatun min ash-shar', hukunce hukunce daga shari'a ke ɗaukan su, wa qad asbatahu, kuma shari'a ta tabbatar tunda ya zo da sanad. Wa qala, sai Zarruq yake cewa wa ala hadha ikhtilafihim fi hizb al-idara, nan ne aka samu sabanin su a hizb al-idara, mutum ya karanta wannan hizb a ba wannan ya karanta hizb aka wannan ya karanta hizb haka idara. Wa zikr bil jahr, ko kan ka zikiri ana Allahu akbar, la ilaha illa Allah nan, wal jam' ko tare kuma, wa du'a, da addu'a tare duka, kazalik haka. Id warada fi targhib fihi, ya zo a cikin hadisan targhib na kwadaitawa, wa lam yarid an salaf fi'luhu, amma salaf ba su aikata shi ba. Wala warada fi kayfiyatihi shay, kuma yanda ake yin shi ba abinda ya zo. Fa qala Shafi'i, sai Shafi'i ya ce sunnatun, sunna ce. Wa qala Malik bid'atun makruha liqiyam shubha, domin akwai shubha. Wannan magana ta tsaya. Saboda haka yau ku fuqaha, tsakanin Malikiya da Shafi'iyya wace ce salafiyya? Wace ce salafiyya? Malikiya ko? Masu kiran kansu yanzu salafiyya, manhaj ɗin wa suke bi? Sai kuma su kira kansu me? To ba su sani ma ba. Jahilai ne murakkabai. Jahilai ne murakkabai, ba san salafiya ba. Ita malikiyan gaba ɗaya an gina ta akan ko hadisi ya zo sai mun ga magabatanmu ya suka yi, in ba su yi ba to mu ma mu bashi. Me yasa? Domin sun bar shi dan wani dalili, don sun fi mu son alheri, sun fi mu sanin sunna. Sannan kuma abin da bai zama addini ba a wurinsu, to ba zai zama addini ba. Duk shine fa rikicin, shine rikicin. Saboda haka su cire kansu sunan salafiya, su ce mu shafi'iyya ne, su ce shafi'iyya ba, amma malikiya ita ce salafiya. Ku duba cikin Risala, wa fi ittiba'i salafus salih, tsiran mu ma sai bin su. Shi yasa ɗan shafi'iyya, wata mace ta je a Egypt da Libya, ta musulunta, ta koma America ta zama limamiya. Ta zama limamiya. Me yasa? Ummu Waraka, an samu hadisi Abu Dawud ya rawaito shi cewa Ummu Waraka ta zo ta ce wa Annabi ya samu mu wurin sallah, to tana da wani tsoho yana mata kiran sallah, kuma tana sallah cikin hadisin da ahli dariha, kuma tana da bayi. Saboda haka aka ɗauka kenan tunda tana yi da ahli dariha, Akwai bayin a ciki, ko da yake hadisin bai ce akwai maza ba. Saboda haka ya juzu imamatul mar'a a wurin su, domin hadisi ya zo me inganta shi. Shi ko Malik da aka tambaye shi hal yajuzu imamatul mar'a, ya ce la yajuzu rijalan wala nisa'an, ko mata ba su yi, domin Aisha in tarawih ya zo tana sa Zakwan bawanta yana mata me sallah tana bin shi. In akwai macen da ya kamata ta zama limamiyar mata, wace ce? Sannan kuma duk masallatai da ake ginawa duka a Madina da ƙasashen futuhat, ba a taɓa cewa ga masallaci an gina an naɗa limamiya ba. Kun gane? Ani al'amal as-sunna. Saboda haka in Malik ne zai ce to man sabaqakum ya saka mace limamiya, a ce babu, sai ce ku ka ku yi. Amma in Shafi'iyya bayan an samu hadisi Abu wanda ya ce an sa mace ta yi limami, to ku sa. Kun gane bambancin? Saboda haka an zo mana da zinari ne, sai wayan suka ɗauko azurfa, kai ƙarfe, wani ma ƙarfe ya ce ba azurfa ba. To a kota magana da na yi, sai na ji wani cikinsu, Allah ya buɗa mishi zuciya ya fahimci ilimi. In an fara sallah, za ku ga liman ya ce Allahu akbar, sai fara alhamdulillahi rabbil alamin, ko bai cewa Bismillahir rahmanir rahim. Amma inda kana Misra ko ƙasan yan Shafi'iyya, da ya ce Allahu akbar zai fara da me? Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, zai fara da bismillahi. Ibn al-Arabi al-Maliki ya rasu shekara 543, a cikin Ahkamul Qur'an. Sunan shi Qari Muhammad bin Abdullah Abu Bakr al-Arabi al-Ma'arifi al-Ishbili al-Maliki. Yace ittafaqa an-nas ala annaha ayatun min kitabillah ta'ala fi surati an-Naml. Bismillahir rahmanir rahim duk kowa yadda tana cikin suratul Naml. Wa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wa ikhtalafu fi kauniha fi awwal kulli sura. Amma shin kowace sura aya ce? Fa qala Malik wa Abu Hanifa laysat fi awail suwar bi aya. Duk surorin ba aya bace. Wa inna ma hiya istiftah. An yi ne kawai dan a fara a nemi albarkan abun nan. Liyulama biha mubtada'a, dan a san inda aka fara. Wa qala Shafi'i hiya ayatun fi awwal al-Fatiha. Shafi'i ya ce a'a, Bismillahir rahmanir rahim aya ce ta farkon Fatiha qaulan wahidan, magana ɗaya. Can can bayan al-Ibn Arabi Ahkamul Qur'an ya kawo hujjojin da yake ba haka ba na Shafi'i, sai ya ce wadidna, wannan maganan Ibn Arabi ya ce wadidna anna Shafi'iyya lam yatakallam fi hadhihi al-mas'ala. Nayi fatan, mun yi fatan Shafi'i bai tsoma bakin shi akan wannan mas'alan bismillah ba. Fa kullu mas'alatin lahu, domin kowace mas'ala da Shafi'i zai kawo lahu, fa fiha ishkalun azim, yana kawo rudani mai girma. Wa narju, muna fata, annan nazira, kai ne karatu, fi kalamina, a maganan mu, fiha, game da bismillah, sayamhi an qalbihi, maganar mu wato za ta goge daga zuciyar shi, ma asa an yakuna qad sadala min ishkalin bihi, zai yi abin da ya zo wato ya faɗa maka zuciya na samun iskal da maganar Shafi'i. Muna fata bayanin da muka yi zai goge maka abin da wannan iskalin, abin da Shafi'i ya faɗa a cikin wannan matsalan bismillahir rahmanir rahim. Wannan ne na taɓa yin bayani, shi wani ne ya ji can nesa bai da ilimin abin da aka faɗa ma, bai san inda maganar take ba, sai ya ce gashi can Sheikh Ahmad Gumi yana zagin Shafi'i. Ni nake zagin Shafi'i? Kullum me muke cewa? Wa immatul arba'atul mujtahidin, ba ma musu addu'a? Kullum muna musu addu'a, ko shi ma yana ma addu'a, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Amma me manhaj ɗin shi da mazhab ɗin shi yana kawo wa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ishkalun azim.
Tana kama sunna me mushkila manhaj din. Ko da yake ma Shafi'i shi babban malami ne, duk wayansu maganganun ba shi yake faɗa ba, mabiyan shi ne domin manhaj. Bari ba ku misali. Yau in mutum ya sallah Juma'a ƙarfe 9, Maliki ya bi? Shafi'a ya bi? Eh, Shafi'a ya bi. Domin suna bin me? Hadisin da me aiki bai tabbata kan shi ba. Yau ɗin nan an samu malami ya ce ba a yin itikafi sai a masallaci guda uku. Maliki ya bi? Me ya bi? Shafi. Ai in kace hadisi shine ai Shafi'a ce. Ba sai lalle abin da Shafi'a ce, idza sahha al-hadith fa huwa shikenan, ku ta saha hawa yana zama mazhabin su. Saboda haka su manyan malamai na masanan sunna sun san mazhabin Shafi'i ya jawo wa sunna, sunna nake magana, iskalun kabir. In ka ga mutum na julusul istihraha, Maliki ya ce yi? Shafi'a. In ka ga mutum na ta'ajin, Malikiya ta ce kai? To haka nan. Kun fahimta? Saboda haka su ce muna sun zo muna da Shafi'iyya cikin ƙasa, alhali akwai Malikiya. Ba za mu yi musu da ku ba, sai mu ce haza mazhab wa haza mazhab. Amma ku laɓe da salaf kuna yaudaran mutane. Sannan kuma kusan wani abu, wallahi nake gaya muku, duk malamin sunna da rikicin da ke faruwa yanzu a Gabas ta Tsakiya, duk malamin sunna da ya tsaya ya ce a goyi bayan Iran, duk malamin sunnan da ya ce a goyi bayan Iran, wallahi shi yake tsare sunnan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin zai gane eh, sunna ba addinin ƙarya ba ne, in ta ga gaskiya tana me? Tana bi. Su kuma da suke cewa a zalimai ne ke faɗa su kashe junansu, suke koran mutane daga me? Domin fitran mutum, fitra, ko bai da ilimi, ya san cewa gaskiya na tare da wancan. Sai malamin shi zai ce mishi a'a, wai azzalimai ne, zai fara shakkan ainihin me? Sunna. Yau na gani mutane abin da Saudi Arabia ta ɗauka, wai suna maganar Saudi Arabia, mu ba Saudi Arabia muke bautawa ba, Iran muke bautawa, gaskiya muke nema, duk da take Allah ya ba mu ikon me binta, ba ruwanmu da wai Iran ko Saudi Arabia. Amma su abin da ya dame su, wai duk abin da Saudi Arabia ta yi daidai ne. Shin daidai ne a halatta shan giya? Shin daidai ne a kulle malamai ya amuruna bil qisti minan nas? Shin daidai ne a kawo mawaka? Shin daidai ne dan ƙwallo ya fi malami daraja a ƙasa? Shin daidai ne arna su tusa mutane su ce su sun canja curriculum, an cire jihadi, an cire kaza? Arnan ne fa suka sa aka yi. Wai duk da haka, maimakon mu tsaya mata tsawa, mu ce ki fitar da malamai, ki bar la tufsidu fil ardi ba'da islahiha, mu mata tsawa, mu mata fada, wai sai su suna so su rusa mana sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma akan wai su ne ke kare sunna. Ta za ka kare sunna ana ganin barna, kowa san barna ne? An ga malami a gidan karuwai, ka ce ya je wa'azi, ya fito yana gyara wando. Kuma wani abu da su. Sannan kuma in har Saudi Arabia yadda take Allah ya dora ta gaskiya, a hankali take lalacewa a gabanmu, to kusan muqallibal qulub, wani suna iya kan zama kan bata, su kuma Allah ya mai da su kan me? Gaskiya. Ku ga Saddam Hussein, ba'athi, ba ruwansu da addini, haka suka yi kashe malamai. Ni na ga malaman da Saddam ya koro a Saudi Arabia, ya koro su dan ba ruwansu da addini. Amma da ya ga uwar bari ƙarshe ta zo, ina ya komawa? Tutan Iraq ya sa Allahu Akbar, kuma ya mutu da me? Kalmar shahada. Sannan wa'anda suke cewa ba'athi, ilmani, mulhid, kuma da su da fatawarsu ne har yau ake fama da fatawarsu, sun sa kafirai sun mamaye ƙasar mai musulmi. Shi yasa mu bi a hankali, kai ya kasan yanda zaka kare.
Ba kai kake raba aljanna ba, ba kai kake sa mutane wuta ba. Saboda haka ka bi mutane a hankali, ku kira su da husna, ku ba aibanta mutane don suna muku, don ana wa'azi ana magana. Ko da sun ji gaskiya, sun san gaskiya ce, amma sai su juya maganar su karkatar da ita dan dai su bata, wai dan ka addini. Kamar misali ne da suke attacking dina, wai dan kan mutane su je. Wallahi na gaya muku, in mutane ba su je ni ba suka bi ni, ni ina gode Allah. Ka san me yasa? Domin na sani inda yanzu mutanen Najeriya a ce za su bi abin da nake cewa su fito, to Allah zai ɗauko kuma wata jarabawar da ba za mu iya ɗauka ba. Kun gane? So har gara rabbana la ta'khudh alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Inda duka mun haɗu ɗaya, to abinda Allah zai ɗora mana fa, kaga yanzu su mutanen Iran da suka haɗu ɗaya kuma suka ce kaza suka ce kaza, wa me Allah ya ɗora musu? Su yaƙi wa? Su yaƙi America. Saboda haka ba ni ne fasda bima tu'mar ne, kawai na faɗa ne abu wanda ke so ya bi, wanda bai so ya bi, amma wai ina fatan wai kowa sai ya bi ni, la, domin na san in kowa ya bi to akwai kuma matsala. Allah zai ɗora mana abin da kowa za ku iya ba. Allah shi da mu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول
Tana cikin